Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu tare da sauraron mu a cikin wannan shiri na Mutum da Duniyarsa. A halin yanzu muna cikin kasuwar Abbatuwa da ke cikin garin Kano a Najeriya. Wato kamar yadda kuka san yadda ake sarrafa dabbobi daban-daban, kama daga kan shanu, rago, raƙuma da dai sauransu.
Ya ayyuka? Ko zan iya sanin sunan malamin?
Eh, sunana Salisu Gidan iyayena kenan, ina
To yana da kyau, Malam Salisu, mun gode. Za ka iya gaya mana wani irin harka kake a cikin ayyukan raƙuman nan?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda farko lokacin da zo da Allah ya kama nan sana'a, ba mu fara da yin sa ba. Akwai ɗan uwana da nake ɗauka kuma har Allah ya sa kasuwanni su kuma muna kawowa shi ne wani lokacin in mun samu mai siya a cikin muna siyarwa. Idan ka ko yanzu kika zo kina so za mu amma muna yi.
Haka ne, yana da kyau. Ko za ka iya gaya mana mai illar su? Ka san cikin dabbobi akan samun wani mai haƙuri, wani kuma ba haƙuri dai da sauransu.
Eh, alhamdulillah, gaskiya ne. Wani zaki same shi lafiya amma wani yana da fitina. Ba zan manta ba, akwai wani lokaci da na taɓa zuwa kura, wani mutum ne irin masu rigar nan ne, kin gane, masu zuwa su sauka a gari daga nan su koma ne. To sai zama akwai wani fitinannen raƙumi a ciki. Shi raƙumin yana ɗan tare hanya ne, yana dukan mutane haka. To ƴan garin sai suka nuna cewa lallai ko su rabu da shi ko su gaba, in ba haka ba suka taɓa musu mutum da matsala. Ni na je na siyo shi, na je na same shi har na yi cinikin sa ma ban taɓa shi ba. Dan in na kalle shi ma biyo ni ya ringa, sai na ɗan shiga rami haka. Ki gane? Sai na ɗan shiga cikin rami haka da ni da masu shi har na yi cinikin sa aka siyan mun da haka.
Ikon Allah.
Bayan siyan mun da suka yi sai zama kama shi na za a yi. Lallai yawwa, na siya na ba da kuɗi na, lallai sai da muka yi muka kama shi.
Bar magana.
Dan da yake kin san raƙumi yana son kanwa, sai da aka samu irin tsakanin bishiya da bishiya, kin gane?
Okay.
Aka ajiye shi, aka irin zuba kanwa duk suka rufa suna ci, sai aka sa masa igiya haka muka kama shi.
Eh. A kun yi babban dabara, kun yi babban dabara.
Eh, lallai lallai. Kuma illar da ya taɓa min guda ɗaya wadda zan iya nuna miki shaida, ya taɓa kama ni a kama kin ga cizon raƙumi ne.
Ayya, i wallahi na gani.
To shi ne iya abin da zan iya gaya miki game da illarsa. Daɗinsa kuma muna ciki wallahi.
Ayya.
Yawwa, dan daɗin ma mun fi samun in sun fi abin nan. Kan yi illar kullum a cikin daɗin ake.
Haka ake, haka ake so.
An yi aure, an kuma aure, an yi gidaje, an yi filaye, an taimaka wasu, ana tare da 'yan uwa kuma lafiya lau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Duk da dai gashi na zo na same ka cikin aiki.
Eh, gaskiya.
Ya fama da aiki?
Shukran.
Sannu, ko zan iya sanin sunan malamin?
Eh, sunana dai Usman. Amma mafi akasari an fi kira na da Ɗanladi.
Malam To Malam Usman. Ko za ka iya gaya mun menene, na ga kana aiki da makami a hannu, ko za ka iya gaya mun menene illarta?
Eh, illolin suna da yawa. Saboda a duk lokacin da ka samu kuskure, za ka iya jiwa kanka abin da ba shi kenan ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma kuma iko da ke tsara ta Ubangiji akan daɗewa ba samu hakan ba. Kuma ba kamar ɓacin rana shi ta zo ba.
Ko za ka iya gaya min ya aka yi ka tsinci kanka cikin wannan aikin?
Kin san rayuwa ta duniya ba inda mutum ba zai tsintar kanshi a ciki ba ko?
Haka ne.
Yawwa.
Yana da kyau. Ko za ka iya gaya min a rana guda nawa kake yi?
Gaskiya. Wannan aiki gaskiya idan na ce a rana ɗaya ga abin da nake sarawa, gaskiya zan yi ƙarya, saboda abin da ake kawo shi, wannan zai kawo ɗaya, wannan zai kawo biyu, wannan zai kawo uku, a wani ma zai kawo 20 ko 30.
Eh. Haka ne.
Kin ga mutum ya tsaya sai zai lissafi, nan ma wani sabon aiki ne da shi na daban.
To, ya yi kyau malam.
Salamu.
Sannu, ina gajiya?
Ba gajiya.
Ina ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu. Duk da dai na zo na same ka cikin aiki kana ta fama.
Rahama ce ko zobiya?
Wallahi.
Sannu, ko za ka iya gaya min daga wani shekara ka fara wannan aiki?
Gaskiya na daɗe ina wannan aiki. Don aƙalla na shekara ya kai 15 ina wannan aiki. Don ba abun kuma da ba mu samu ba a wannan aiki. Mu dai na rufin asiri daga Allah.
Gashi nan kuma na ga aikin wuta kake, aikin da wuta dai da sauransu. Ko za ka iya gaya min illarta?
Eh, wuta tana da illa in har ba ka sha mata magunguna. Musamman ma ka dinga amfani da madara ko nono na Fulani haka. Idan kana amfani da su Allah da za ka ɗan daɗe kana ja.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu tare da sauraro. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku Sadiya Hassan da nake kawo muku rahotanni daban-daban a cikin shirin nan namu na Mutum da Duniyarsa. Yau dai gashi Allah ya kawo mu gurin wani baba mai gyara igiya ta gargajiya.
Assalamu alaikum baba. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Da godiya.
Duk da dai gashi na zo na same ka kana ta aiki da igiyan nan. Amma a ɗazu wadda na yi nuni da shi busasshiya ce.
Eh, waccan ba wannan.
Eh, yanzu kuma gashi na ga wata nan kaman ɗanye ne a hannunka.
A wannan ɗanya ce.
To ko masu kallo za su iya sanin wannan igiyan ta mece ce?
Eh, ai ga su nan. Sai su gane, sai su hiɗi.
Igiyan ya sunanta, me ake kiran igiyan? Gashi nan dai na gan shi wannan green, wannan kuma kaman ta riga ta bushe.
Kaba.
Kaba?
Eh.
Igiyar kaba.
Mm.
To, gashi nan dai kana ta yi, daga gani dai masu kallo sun san ka kware a wannan aiki. Ko za mu iya sanin shekara nawa ka yi kana aikin nan na igiya?
Ni kai ai ban iya ganewa.
Ba ka iya ganewa?
Ba ni iya ganewa ko shekara nawa ce.
Amma dai daga gani ka kwarance baba, ka daɗe a cikin wannan aiki ta igiya da kake yi.
In kaga ana yi sai ka koya kai ma. Sai ka koya.
To, bayan wannan igiya da kake yi, akwai wani abin da kuma ake iya yi da ita wannan ganye ta kaba?
Eh to ai ana iya yi har bai ana yi ta ɗaki.
Ta ɗaki?
Ƙwarai kuwa.
Oh, masha Allahu. To, baba, masu kallo za su so su san iya shekara nawa kai kana wannan aiki ta igiya.
Ai shi gane shekaru ai sai guda guda, wani ai bai gane shekarunka. Sai dai bakin abin da ka yi iba ka iba, ko ba haka ba? To ai ka yi.
Amma a misali ai za ka iya kwatantawa. Ko iya tsawon shekara nawa kai kana wannan aikin igiya, don na ga kwarancewan ta yi yawa sosai baba.
Eh to dama shi abin duniya duka in ka kama shi da hannun gaskiya sai ka yi. Da mai kyan da mara kyan duk sai ka yi.
Mm, haka ne. To amma shi wannan igiya da kake yi baba, gadon sa kai ko kuma daga sama ka tsinci kanka cikin wannan aikin igiya?
A'a, to ai da gadon da hallar duk yi ake, wanda duk ya samu yi ake yi.
Duk yi ake yi.
Ƙwarai kau.
To yanzu a cikin 'ya'ya da jikoki akwai wanda suke yin wannan igiya?
Iyo ina, ƙwarai kau.
Akwai?
Igiya wannan abin da za ku ga an cika motoci ma dam da su.
Kai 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 kai. Ikon Allah.
Yanzu gari na nan wurin da yake gani ki ga da ake kolin igiya. Mota sai an ɗamre bisa, igiya ce kawai ake saye.
Kuma duk hannu ne take yi har take cika mota haka, duk hannu ke yin sa?
Hannu ke yin ta.
Kuma bayan wannan igiya ana iya yin wani abu da ita kuma wannan?
Hannu ai ba abin da ba in aka sa shi.
Ko za ka iya lissafa wa masu kallo mi da mi da mi da mi wannan igiyan kaba take yi?
A'a, wannan ke ba iya lissafawa. Wasu abin da ake da kaba ba. Ana dai igiya, ana keso, ana malfa, ana tabarma, duk ana yi wa'annan, na san ana yi.
Ikon Allah. Yanzu kana nufin wannan hulan ita ma da igiyan kaba aka yi ta?
Ƙwarai kau.
Ikon Allah.
Ba kaba ba ce, ai ga ta.
Allah mai yin yadda ya so, kowa da inda ya ƙware.
Eh, kowane.
Ya yi kyau baba. Allah ya taimaka. To, baba, ni dai gashi na ga igiyan nan tsawo ne da ita sosai. Amma kamar masu kallo za su so su san ya kake gane iya yadda tsawon ta yi maka idan kana yin sa.
To kallo, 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 wa'anda ke akwai. Ai sana'a ce wadda in wani bai santa ba wani ya santa ta igiya. Ku dai ne ba ku santa ba, amma wa'annan duk sun sani abin da ke nan.
Yanzu kana nufin idan kana yin sa kawai iya yadda kake so tsawonta ta yi, idan ta ƙaraso kana iya sanin ta yi?
A'a, to ni ko tsawonta bakin da na ta tsaya na sai naɗe. Ko ba neman wani ke daban ba, kun ba ana sa ni gaba gaba ba. A'a. Bakin ne na ga misalin ta abin da sai naɗe.
To baba, yanzu idan mutum ya zo sayan igiyar nan yana iya sayan ta haka a ɗanye ko sai ta bushe kamar wannan?
Yadda mutum yake yana buƙata. In ɗanye za ka saye, in busassai, wannan kuma wanda kake kana so, ai shi ta duniya ai abin da rai ke so shi ake saida mai. Ko?
Kuma kana nufin da kuɗin busasshe da kuɗin ɗanye duk ɗaya ne?
A'a, ba ɗaya ba ne ba. Ai wannan ai ta bushe wannan ko? To wannan kau ɗanya ce. Ai kaji ai ba a gama.
Kuma ita busasshiyan tana kai kamar wata nawa kamun ta bushe?
A'a, wannan wata ba ta kai wata, ba ta kai watan ne. Da inda ana rana da ta sami yini 3, 4 ai ta bushe.
To, masha Allahu.
Ta sami yini 4 ta bushe.
Na gode, na gode baba.
Wannan da ta
To masu kallo tare da sauraro, Kun ga yadda muka tattauna da Baba mai saka igiyar kaba a cikin wannan shirin namu na Mutum da Duniyarsa.